Matsalar tsaro. Ah, to ai wannan mari ne ya kama ƙafar kowa. Kafin a kai ga arewa maso yamma, inda yanzu abin ya fi tsamari. Daga Borno, kar ka manta, aka fara magana kusan tare da lokacin da Bauchi aka fara samun ƙalubale na Boko Haram. Daga nan abun yana haɓaka, yanzu ya zo ya faɗa saboda abun da na ambata na faɗa na makiyaya da manoma. Aka zo aka shiga irin wannan hatsari da yake muke ciki yanzu a Katsina, a Zamfara, a wani sashi na Kebbi ko Sokoto, har ya gangara ka shigo kuma ƙasa ƙasa ka shiga ko Niger ko Benue ko Nasarawa da sauransu. Saboda haka kusan kowa a cikin arewacin Najeriya na wannan abun ya dame shi. Shi rashin tsaron nan, in ba tsaro ba lafiya, in ba lafiya ba wani aiki na ci gaba da za ku yi. Tsaron nan shine kusan na farko, sai maganar harkar kiwo ko noma, sai maganar lafiyar mutane bisa kula da asibitoci da sauran guraren da ya kamata. In aka yi waɗannan, ina ga murhu kenan da ya ɗauki ci gabanmu a matsayin al'umma. Saboda haka tsaro shine kusan na farko, kuma yanzu shine ya fi damun mu. Yannan ya sa ba ni kaɗai ba, duk da sauran gwamnonin yanzu kowa na dame, kuma ita kanta gwamnatin tarayyar tana dame da yadda za a yi. To amma yaya za a yi, ta inda za a je, da wa za a yi? Wannan yana buƙatar tuntuɓa ne a kullum. Shi ya sa ka ga mukan yi yawan zama, kuma kowa kai magana zai ce maka ga matakin da yake ɗauka. Amma in ba mun haɗa dukanmu ba, abin da ya shafi Katsina zai iya tashi washe gari ya iso Gombe. Saboda mutanen mu ai kusan abu ɗaya ne, kuma rayuwar mu ana kusa gudanar da ita abu ɗaya ne. To dole ne mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu yi dabarun da za a yi mu samu tsaro, mu samu zaman lafiya, sannan kuma mu faɗakar da mutane, mu ɗora su bisa turba domin arewacin Najeriya ya ci gaba kuma Najeriya ta ci gaba.